أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ya uwa musulmi waɗanda suke halarci a cikin wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu ko kuma su kalle mu ta kafofi daban-daban na sadarwa, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Alhamis, 16 watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majiyaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 5 ne ko ga watan gunkin March bisa ga lissafi na Gregorian calendar, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Kofa Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirar Alkur'ani mai girma da tunatarwa a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukin Sarki ya karɓi azumanmu da sallolinmu da addu'o'inmu da sauran ibadodinmu. Allah kuma ya tsare ƙasarmu, ya ba mu zaman lafiya, mu samu aminci, mu samu wadata. Zan fara da tambaya saboda mahimmancin wannan tambayar. Tambayar mace ta aiko ta, ta ce tana Usmanu Ɗan Fodiyo University, Udus kenan ko? Ta ce to, kun san yadda yanayin lamarin yau ya zamo, babu tsoron Allah ko babu mutunci, sannan mata sun walaƙanta kansu ƙwarai da gaske. In suna mata aure ba su wa mazansu ladabi, amma kuma in sun hito waje ka gane su suna wa wasu ƙattun banza ladabi, suna lalaci da su. Mata aure da ta ga ƙarfe 9 zuwa 10 na dare ya yi, sai su ce kanta ka ciwo, don ta kwanta ta yi ta baccinta. Amma in aka sako ta ta fito, sai ka ga ƙarfe 10 za ta lalace da wani, wannan ne na jiranta 12, wani na nan na jiranta ƙarfe 2 na dare, wani na jiranta da asuba, wani na jiranta da azahar, wani da la'asar. Haka za ta ƙarar da rayuwarta a banza a yohi. To wannan yarinyar ta ce wajen wannan aikin sai ta kamu da rashin lafiyar HIV. To shine sai ta ce sai ta rama. Ta ce tsakanin Ɗan Fodiyo da Polytechnic Da COE, waɗannan dai higher institutions ɗin, ta ce sai da ta yi lalaci da mutum 100, kuma ta sa mutum 100 ciwon. Sannan hankalinta ya dawo kanta, ta ga cewa fa ta yi ɓanna, shin ya lamarinta? To irin wannan akwai hanyar da za ta bi ta tsira, amma ban son faɗin hanyar ga fili haka. Tana iya ta samu wani mahaifinta ko mahaifiyarta su same ni, zai musu bayani yadda za a yi tiryan-tiryan su kuɓuta, domin akwai haƙƙin mutum 100 a kanta, wanda duk ya mutu cikinsu ita ta kashe shi. Ita kuma in ta mutu, wanda ya liƙa mata ciwon shi ya kashe ta. Sa'an nan yanzu HIV akwai maganin shi ko? Ana shan magani in dai an tsare, insha Allahu ta'ala zai cimma wani lokaci wanda zai kasance kamar ya warke ma gaba ɗaya. Yanzu ciwon da aka fi tsoro ma shine ciwon kansa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Don haka samari kuna ji. Ku yi ƙoƙari in ku yi aure ko kuma ku ci gaba da azumi in ba ku da hali. Annabi ya ce, ya ma'asharar shabab, man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. Yace ya ku jama'a, ya ku taro na samari, wanda duk ya samu abin yin aure, alba'a yana nufin abin yin aure, kamar da Sheikhul Islam ya bayyana. To falyatazawwaj, je ya aure. Fa in lam yastati, in ko bai da wannan hali ne aure, bai iya ɗaukar ɗawainiyar mace, to fa alaihi bi siyamin, ina horo ne da, fa alaihi bi sawmin, ina horo ne da ya azumi. Fa innahu lahu wija'un, domin azumin yana matsayin daddakewa gare shi. Akwai wani yaro ɗan Fodiyo wanda ya same ni, ya ce mata na shiga irin yadda suka so, in ya shiga suna ba shi sha'awa, ya rasa yadda zai yi. In ya ci gaba da zuwa zai aikata ɓarna, in ko bai zo kuma kaga bai karatu ba. Na ce mishi, mahaifinka na da hali? Ya ce mai hali ne ƙwarai. Ya ce to ka koma zuwa makarantar. In yi ma magana kamar wannan bayanin, kai Allah kake tsoron ka haɗu da shi gobe kiyama. In har yana son ka je makarantar, to ya yi maka aure sannan ka je makaranta. Ina fatar an fahimci wannan. Sannan samari su ɗebe sa ma kansu yawan sha'awa. Bai yawan sha'awa ko auren ya yi, in ya hango ta mace kuma sai ga tana da abin da mata ta ba ta da. Ibn al-Qayyim ya ce da duk za a game matan Misira a ba mutum ya hango ta, to da sai ya ce tana da wani abu wanda duk matan Misira ba su da. An fahimci wannan? Don haka duk lokacin da ka kalli mace To ka kawo wani tunani na ƙazamta wanda zai sa ka ji baka sha'awarta. Ka kawo ƙazamta da abubuwa ke marasa kyau waɗanda za su sa ka wayi gari baka sha'awarta. Ina fatar an fahimci wannan. Yanzu mata sun lalata kansu matuƙa. Mace ma in ta hanga gabas, ta hanga yamma, ta hanga kudu, ta hanga arewa, ba ta ga kowa ba, za ta iya cire sutura ta gabaki ɗaya gaban idonka, ba mijinta ba. Wata ran ma gaban malamin addini, saboda ita ganin take yi wai Allah ya ba su halittar da ko malamin addini bai iya jure musu. Ƙarshen ta sai ka kore ta. Gani take yi lalle lalle matsayinka na malamin addini ba ka iya kare kanka daga gare ta. To kai kana da mata, idan kana da mata ɗaya ko biyu ko uku, wani ma huɗu gare, me ya kai yake ƙazama? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To za mu ci gaba da karatunmu daga inda muka kwana jiya insha Allahu ta'ala. Aya ta 177 a cikin suratul Baqara. Mun san Allah Maɗaukakin sarki yana cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi walakin albirra man amana billahi. Yace imani da da'a su ne wanda ya imani da Allah. Na yi mana bayani cikakkiyar imani da Allah ko? Wal yawmil akhir, da yinin lahira. Na kuma yi mana bayani akan imani game da yinin lahira. Ban tafi shaf shaf bai da wasu malamai ke tafiya. Shaf shaf kawai ya wuce. Ni ina tafiya ne saboda mutane su yi aiki da abin da yake cikin Ƙur'ani. Wal mala'ikati, da ko mala'iku. Dole sai ka imani da mala'ikun Allah. Allah yana da mala'iku waɗanda sun fi mutane yawa. Kowace sama cike take da mala'iku, har akai ga karubiyu na waɗanda suke haular al'arshi, har akai ga waɗannan samaniya waɗanda suke ɗauke da al'arshi ko? Ibn Kasir yana faɗi a cikin littafin shi na Al-Bidaya wa Nihaya, juz'in farko, shafi na 43. Yana cewa summal mala'ikatu alaihimus salam bin nisbati ila ma hayyahumullahu aqsamun. Yace mala'iku tabbas idan an nasabta su ga yadda Allah ya halicce su, su ma kamar mutane suke, ba iri ɗaya ba ne, samun kashe-kashe ne. Kun ga mutane akwai races of the world ko? Akwai Negroid, akwai ga sunan dai, Bushman, menene menene da sauransu. Za ka samu 'yan China, za ka samu Turawa, za ka samu baƙar fata, za ka samu jar fata ko? Races of the world. Sannan cikin kowane race za ka samu tribes, ƙabilu. In ka zo cikin baƙar fata za ka samu ƙabilu daban-daban ko? Cikin duniya akwai ƙabila sama ga 6,909, ƙabilun da suke cikin duniya kenan. So kun ga mutane ba iri guda ba ne. To sai dai duka tsarin halitta yadda Allah ya haɗa su duka guda ne. Kowannen su kai ɗaya ke gare shi da hannuwa guda biyu da gangan jiki da wuya da ƙafafuwa ko?
Inda suka bambanta mafi yawanci launin fata, sai kuma gashin kai, nan ne suka fi bambanta. Amma in banda haka nan za ka komi nasu iri ɗaya ne. To su na mala'iku ya saba haka, kashe-kashe suke. Faminhum hamalatul arshi, daga cikinsu akwai waɗanda suke ɗauke da al'arshi. Wa yahmilu arsha rabbika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
To Allah ya bayanin waɗannan mala'iku guda takwas, waɗanda su ne hamalatul arshi. Yinin kiyama su za su zo ɗauke da al'arshi. Wa ya hamilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Mala'iku takwas ne za su zo ɗauke da al'arshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ba shi dama ya ba mu labari game da ɗaya daga cikin waɗannan mala'iku. Jirgi zai iya tashi daga kafaɗar shi, gaba ne ya kai kunnen shi sai ya wuce shekara 500. Mala'iku ne masu tsananin girma. Sa'an nan kama ta ƙaddama zikiruhum wa minhum karubiyun, ya ce daga cikinsu akwai karubiyun allazina hum haula al'arshi, waɗanda suke zagaye da al'arshi. Wa hum ashraful mala'ika, wayannan karubiyun suna daga cikin mafi darajar mala'iku. Ko mala'ikun ba daraja ɗaya ba ne, wasu mala'iku sun fi wasu daraja ko ma hamalatul arshi. Wa minhum Jibril, daga cikinsu akwai mala'ika Jibril, wa Mika'il, da kuma mala'ika Mika'il alaihi assalam, aminci Allah ya tabbata gare su. Wa minhum sukkanu samawati sab'i, daga cikinsu akwai waɗanda suke zazzaune, waɗanda suke cikin sammai daga sama ta farko zuwa sama ta bakwai, suna nan suna ta ibadoji cikin wayannan samman. Don shi ne lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, suka ce a taj'al fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Suka ce ya Allah, za ka sanya doron ƙasa wanda zai saba maka, ya yi fasadi, ya zubar da jini ne, alhalin mu ne maka tasbihi, wa nahnu nusabbihu bihamdika, ko muna gode maka, wa nuqaddisu laka, ko muna tsalkake ka. Qala, sai Allah madaukin sarki ce ni a'lamu ma la ta'lamun, lalle ni na sa abin da ba ku sani ba. Nan take suka saki kare, dan da Allah ya musu magana, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To wayannan sukkanul samawati sab'i yu'amiruna, wa'anda suke raya wayannan samman ibadatan da'ibatan, watan da ibada kowane lokaci, lailan wa nahara, dare da rana, sabahan wa masa'an, safiya da maraice. Fa minhum ruka'un, daga cikin su akwai wanda ruku'i suka yi da'iman, tun ba a halicci duniya ba suka ruku'i, har yanzu ba su ɗaukako ba. Wal qa'imu da'iman, akwai wanda tsaye yake yana ta kawan mai sallah, yana dibi alƙibla yana sallah, amma kuma tsaye yake bai kai ga yin ruku'i ba. Tun sadda Allah halicci, tun kamin Allah halicci duniya yana nan tsaye yana ta karatu yana ta tasbihi, bai kai ga yin ruku'i ba har yau, kuma har duniya ta tashi bai kammala wannan ruku'i a wannan tsayuwar afwan.
Wasajid da'iman, da kuma wanda yake wani da'iman yana sujuda, ya ɗora goshin shi a ƙasa yana sujuda, bai ɗaukakowa. Annabi ya ce bai ɗaukakowa daga sujuda har sai an yi busa a cikin ƙafo. Yana na ya sujuda, zikir Allah kawai yake cikin sujuda, zikir Allah kawai yake cikin sujuda. Wa minhum mu'akkaluna muwakkaluna bi hifz a'malil ibad. Daga cikinsu akwai waɗanda ake wakiltawa da kiyaye ayyukan bayi. Akwai waɗanda ake wakiltawa su zo, wannan yana rubuta laifinka, wannan yana rubuta ayyukan da aka aikata na lada. An gane? Akwai irin wannan. So don haka mala'iku daban-daban ne, kuma ayyukan da suke daban-daban ne, sannan ƙirar jikinsu daban-daban ne. Mala'ika Jibril ya fito ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta surar shi ta mala'ika Jibril, yana da fiffike ɗaiɗaiɗai har fiffike 600. Tsakanin kowane fiffike zuwa fiffike, nisan da yake da shi shine kamar bayan duniya zuwa ƙarshen duniya, kamar bangon gabas zuwa bangon yamma, har sau 600 shine girman mala'ika Jibril. Mu duba mu ga girman mala'ika Jibril, shi ne sayyidul mala'ika ko? Sayyidul maliki kenan. Sa'an nan daga cikinsu akwai a mala'iku wayanda Allah ya turo a cikin ƙasa, inda duk ake ambaton Allah za su tsaya su yi ta istighfari, su yi ta neman mu masu ambaton Allah da ɗau azini suke ko karatun Ƙur'ani ne kake yi, to waɗannan mala'ikun za su zo gunka su yi maka addu'a. Addu'a ko ita ce: ya Allah ka taimake su, ya Allah ka yi musu kaza, ya Allah ka yi musu kaza da sauransu. Muna nan ɗaya nan gaba kaɗan za ku ji irin addu'ar da suke yi. An fahimci wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khuliqatil mala'ikatu min nuri, an halicci mala'iku da haske, don shi ne ba mu ganin su, domin akwai limit na haske wanda muke gani. Haske wave ne, waves kuma kala biyu ne: akwai magnetic waves, akwai electromagnetic waves. Magnetic waves shine waves inda muna iya ganin shi, yana da material medium kamar haske da makamantansu. Su kuma ‘yan adam mun ce suna da iyaka hasken da suke gani ko? Su ko mala'iku daga haske aka halicce su, wanda yake electromagnetic waves, wanda yana da iyakacin inda suke iya gani. Akwai hasken da in yayi yawa ba ka iya gani ne, yana da higher frequency. Akwai wanda in yana da lower frequency ba ka iya gani ne. Haka ma sauti, akwai sauti wanda in yana da high frequency ba ka iya ji ne. Akwai sauti wanda yake in yana da low frequency ba ka iya ji ne. Don shi ne Annabi ya shuɗe ga kabari, ga kaburbura guda biyu, ya ce innahuma yu'azzaban, ya ce lalle ya ji su ana musu azaba. Ga sauran sahabbai ba su jiya ba. Kaga shi kunne ne an kai shi frequency ƙul, yana jin komai ko? Idanun shi an kai su frequency ƙul, yana ganin komai, ba kamar yadda kai kake ganin al'amura ba. Shi yana ganin haƙiƙanin al'amari yadda yake.
Wa khuliqatil jan min marijin min narin. Su kuma aljanu an halicce su daga bera ta wuta. In an ɗauki itace makamashin wuta an ka buga wani ɗaya ga wani ga ɗan uwan shi, za ku ga wasu ƴan ƙulallen wuta suna tasowa ko? To su ake kira marijin. An halicce su daga waɗannan birai na wuta. An gane? Sannan wa khuliqa Adamu mimma wasafa lakum, shi kuma Annabi Adam an halicce shi ne daga abin da aka suranta muku. Da me aka halicci Annabi Adam? An halicce shi da yumɓu ko? An halicce shi da yumɓu. Allah lokacin da ya tashi halitta shi ya aika mala'ika Jibril zuwa ga wannan duniya. Ya ce ka je ka ɗeba nau'in ƙasa daban-daban. Mala'ika Jibril ya zo ɗibirin nau'in ƙasar da a duniya gaba ɗai ya haɗe sauri guda kai ma Ubangiji. Wanda aka halitta da ƙasa wadda ba ta da ƙarfi sai ka gane shi ruɓu-ruɓu. Wanda aka halitta da ƙasa wadda ke da tsakuwa cikinta tana da ƙarfi sai ka gane shi ƙarfa. An gane? Sai ka gane shi ƙarfa. Mutane suna tsoron shi. Kuma yana ɗaukar kayan nauyi masu yawa. So dole duka mu yi imani da mala'ikun ko da ba mu ganin su. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki a cikin littafin shi mai tsarki ya tabbatar mana da cewa akwai mala'iku. To bai ku yiwa gare mu mu ƙaryatar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar. Sannan bai yiwa mu ƙaryatar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Za mu karanta aya farko ta cikin suratul Fatiha. Alhamdulillahi.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin Sarki ce alhamdulillahi, dukkanin yabo ya tabbata ga Allah. Fatir samawati wal ardi, wanda yake mahaliccin samai da ƙasa. Sammai ne guda bakwai. Sama ta bakwai ta fi su girma gaba ɗaya. Sama ta farko ita ce ƙarama. To sama ta farko in ka ɗauke ta ka jefa cikin ta biyu, Annabi ya ce kamar ka ɗauki zobe na ka jefa shi cikin daji. Sama ta biyu in ka ɗauke ta ka jefa cikin daji, za ta koma kamar ka jefa abin nan zobe cikin daji. Sama ta uku idan ka jefa ta cikin ta huɗu, ita ma za ta zama kamar zobe cikin daji. Sama ta biyar idan ka jefa ta cikin sama ta shidda, za ta koma kamar an jefa zobe cikin daji. Sama ta shidda idan ka jefa ta cikin sama ta bakwai, shi ma za ka ga wannan. An fahimci wannan? Sannan saman ka shimfiɗa su kamar wundi, ka harhaɗa su, ka aza su akan kursiyi na Ubangiji, ba su rufe shi. Za su raga kafa daban-daban. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce shi kuma kursiyin nan idan ka ɗauki kursiyu ka jefa shi cikin al'arshi, zai koma kamar shi ma an jefa zobe cikin daji. Kaga kenan al'arshi abu ne mai girma ko? Kaga wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Wayannan mala'ikun takwas a wannan yinin na kiyama su ne za su zo Su ne za su zo ɗauke da al'arshin Ubangiji, su takwas ko? Sannan sauran karubiyuna suna zagaye da al'arshi, sannan sauran mala'iku dai da sauransu. To kun ji yadda tsarin mala'iku yake. Shi na ya ce alhamdulillahi fatir samawati wal ardi. Dukkanin yabo ya tabbata ga Allah maƙagen halittar sammai da kuma ƙasa. Ja'iril mala'ika, wanda yake ya sanya mala'iku rusulan suna matsayin manzanni, yana aika su da saƙonni domin su iyar da waɗannan saƙonnin. Kamar mala'ika Jibril ana aika shi ne don me? Domin ya kai manzanni wahayi ko? Mala'ika Mika'il domin me? Domin ruwan sama. An gane akwai malakul mauti, duk da yake suna kira ne Azra'ilu, to amma dai babu inda suna ne ya fito cikin hadisi ko cikin Ƙur'ani a matsayin Azra'ilu. Malakul mauti ake kira ne, mala'ikin mutuwa. Sa'an nan a sauran mala'iku dai ga sunan daban-daban, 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 kowannensu da aikin da Allah Maɗaukakin sarki yake aika shi zuwa gare shi. To uli ajnihatin, ma'abuta fikafikai, kaga mala'iku fikafikai gare su, masna akwai masu fiffike biyu, wasu lasa akwai masu fiffike uku, wa ruba'a akwai masu fiffike huɗu. Kaga mala'iki mai fiffike huɗu, kaga mai fiffike uku, kaga mai fiffike biyu. Sannan yazidu fil khalqi ma ya sha'u, yana ƙarawa cikin halitta abin da ya so. Allah ya halicci wasu mala'iku waɗanda sun wuce fiffike huɗu, har zuwa ga shugaban mala'iku gabaki ɗaya shine mala'ika Jibril. An ƙara mai yawan fikafikai, ya kasance yana da fiffike 600. Tsakanin kowane fiffike zuwa fiffike zai kai tsakanin bangon gabas zuwa bangon yamma na duniya, tsakanin fiffike zuwa fiffike. Ashe kenan za ka iya ɗaukar duniya guda 600 ka ɗora gaban shi ko? To shi ne girman mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wani zai yi mamaki, kai, ya za a yi a halicci wannan halitta, ya za a yi a yi wannan? Sai Allah ya ce lalle Allah akan komai mai iko ne. Su mala'ikun ba wahala ya wajen halittar su ba, ba wahala ya ba, iyaka ce masu kun ku zamo, fa yakunu suka zamo. An gane wannan? Ba su aure, ba su haihuwa, balle a ce a sun yi aure sun yi maintain na jinsinsu. A'a, suna nan ba su mutuwa sai can ƙarshe, bayan mutane gabaki ɗaya sun mutu, sa'an nan a yi wannan busar da za a yi wadda har su mala'ikun gabaki ɗaya za su faɗi su mutu. Ina fatar an fahimci wannan. Sa'an nan sai Allah maɗaukin sarki ya tayar da su, a tayar da su su miƙe suna kallon yanayin duniyar, gidaje duka an rusa su, mutum ma ya rasa ina unguwarsu, wani ya rasa ina garinsu, haka za su kasance. To waɗannan mala'ikun kun ga ƙabiloli ƙabiloli ne, amma kuma su ne ma Allah aiki ko? To mu ba mutane ƙabiloli ƙabiloli ne, kamata ya ce mana ma Allah aikin da ya samu. Wani aiki ne Allah ya samu? Wa ma khalaqatu.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah Maɗaukakin sarki ce ba mu halicci aljani ba, haka ma ba mu halicci mutum ba face don su bauta mini. Ya ce ban halicci su sai don su bauta mini. Don haka bautar Allah ita ce abin da za ka yi ka samu daraja, ba wai ƙabilarka ba.
Akwai waɗanda Ƙuraishawa ne, ‘yan wuta ne, ƙabilar annabi ne. Akwai babban annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Lahab ɗan wuta ne. An gane wannan? Akwai daga cikin dangin annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba su yi musulunci ba, za su shiga wuta. Za su shiga wuta, Allah maɗaukin sarki zai ƙona su a cikinta. To ashe a nan kaga ba ƙabilanci ake takama da shi ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku daraja a wurin Allah shine wanda ya fi ku takawa. Kaga akwai waɗanda annan suna ta ƙoƙarin zaburar da faɗa tsakanin Hausa da Fulani ko? Su suke zuwa su so makamai su kawo ma Fulanin nan ba. Su ba su Fulani su zo su kashe Hausawa. In Fulani sun ka kashe Hausawa, sai kuma su juya su ta America White House su ce Fulani ana kashe su. Ana nan babu dare babu rana, kashe su kawai ake ta yi, ba a san su. Haka za su kai ƙarar mutane a wurin Allah. To bisa ga wannan, afuwan, haka suke kai ƙarar mutane a wurin abin nan ƙasashen yammacin Turai ko? Suna kai ƙara suna cewa ana kashe su, kuma ba su ake kashi ba. Sannan akwai lokacin da aka kama shugaban Kirista na Najeriya gaba ɗaya, South Africa, ya cika jirgi da dala ya ce sayan makamai. Nan take shugaban ƙasa da yake Kirista ne sai ya fito ce shi ya aike shi. To kana shugaban ƙasa, ya za a aika aiki wani malamin addinin ka ka ce ce so makami? Ya za a aika cike yawan nan inda akwai adalci? Yanzu kamar a ce shugaban ƙasa ya aiki Sheikh Abdul Qayyum ya ce ta yi ƙasa ka ta yake so makamai. Kuma Kiristan za su dafe kai ko? Za su yi ta kuka na cewa za a halakar da su. To ta ilal mala'ikati uli ajnihatin, Allah ya sanya mala'iku masu fifike huɗu, masu fifike biyu, wasu lasa da uku, wa ruba da huɗu, yazidu fil khalqi ma yasha, sannan yana ƙarawa cikin halitta abin da ya so. Akwai masu biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 20, 30, 40, 50, har zuwa mala'iki wanda ya fi kowane yawan fika-fikai shine mala'ika Jibril, yana da fifike 600. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ina fatar an fahimta. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril da sura ce ta mala'ika Jibril har sau biyu. In zai zo ya kawo mishi wahayi, yakan kawo mishi wahayi ne ta hanyoyi daban-daban. Wata rana yakan zo mishi ta surar wani mutum wanda ba a sani ba. Wata rana yakan zo mishi ta surar wani sahabi kyakkyawa cikin sahabbai wanda ake kira Dihiyatul Kalbi. Wata rana kuma yana zo mishi ba a ganin shi, iyaka annabi ji an rora kunnen shi kamar ana buga mai ƙararrawa cikin kai. Wa huwa ashadduhu alaihi. Irin wannan wahayin shi an mahi tsanani ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ji kamar ana daka ƙararrawa cikin kunnen shi. Don haka ‘yan uwa musulmi, kada mu yi mu kula da ƙabilanci. Akwai Hausa, akwai Fulani, akwai Ibo, akwai Yoruba, akwai Ijau, akwai Shuwa Arab, akwai Turawa ko akwai Larabawa, akwai Black Americans, akwai wa'ani iri. Duka ƙabilu daban-daban. In wayannan ƙabilun idan ka duba za ka same su ƙabila 6,909.
To ba ƙabila adda muhimmanci ba, abinda adda muhimmanci shine wanda ya bi Allah. Innamal mu'minuna ikhwa, Allah ya ce mu'mine yan uwan juna ne. Yanzu in kana Bahaushe, Bahaushen da yake Kirista ba musulmi ba, ba ɗan uwanka ba ne. Amma idan akwai Bature wanda yake musulmi, shi a ɗan uwanka. An gane? Su mu'minai yan uwan juna ne ko yaushe. Fa aslihu bayna akhawaykum, don haka ko da wani abu na faɗa ya tashi tsakaninku, to ku yi sulhu tsakanin junanku. Kada kuma da abin ya koma rigima, ya koma tashin hankali. Ku yi ƙoƙari ku yi sulhu, saboda zubar da jinin mumini babban laifi ne a wurin Allah, babban laifi ne a wurin Allah. Kada ka je ka zama maɗaukanka da jini ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sannan akwai bayanin da na muna na ce akwai Hausa Fulani ko? Wanda wasu suka ɗauka suka ce na ce Hausawa 'yan burkutu ne saboda rashin adalci da rashin tsoron Allah. Ni mahaifiyata ba Hausa ce, ina ce Hausawa 'yan burkutu ne? Kaga ko alama. Abinda na ce, su waɗannan Kiristocin na Arewa suna fassara duk wanda an musulmi sai su ce Bafulatani ne. Suna fassara kansu su a matsayin Hausawa, su ne Hausawa. An gane? Na ce Kiristoci 'yan burkutu suna fassara kansu a matsayin Hausawa. Mu kuma musulmi masu shan ruwan Zamzam suna fassara mu akan matsayin cewa mu Fulani ne. Ina fatan an fahimci wannan. To ba haka lamari yake ba. Yadda lamari yake, mu ne dai Hausa ɗin ko mu ne Fulani. Mafi yawancin mu mix ne, saboda mun shekara kusan 1000 tare. Ko da Ɗan Fodiyo ya zo ƙasar Hausa daga inda aka haife shi Marata nan cikin Nijar, ko da ya shigo nan cikin ƙasar Hausa ya tarar da Hausawa birjik ga su nan babu iyaka. Sannan ya cimma Fulani ga sunan ana zaune lafiya. An gane? Ana aurateceniya tsakanin juna. To duk inda aka yi aure tsakanin Bafulatani da Bahausa da Bahaushe, za a samu ɗa wanda yake cross breeding, wanda yake yana da genes na Hausa, yana da genes na Fulani. Shi ma ya je irin wannan auren, za ka ga an samu combination na genes daban-daban, combinations na genes daban-daban. Ko da aka duba, ba mamaki a same ka kai Hausa Fulani ne, kana nan kana tutiya cewa kai Fulani ne. Ba mamaki kana cewa kai Fulani ne ya zama ta Hausa Fulani. Ba mamaki kana cewa kai Hausa ne, amma kuma Hausa Fulani ne. An gane? Hausa Fulani suna da yawa ƙwarai da gaske saboda intermarriage so da suke tsakaninmu. Da fatar an fahimci wannan. To wal mala'ikati, da mala'iku, dole sai ka yi imani da mala'iku, kuma dole sai ka so su. Domin akwai waɗanda suke ƙin mala'iku ko? Qul man kana aduwan.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, waɗanda suke ƙiyayya da mala'ika Jibril, yana magana a kansu. An gane? Yana magana a kansu waɗanda suke ƙiyayya da mala'ika Jibril. Suna ganin cewa mala'ika Jibril shi yake zuwa da azaba.
Don haka ba su so ne, suna yawan faɗa da shi. Ya aya take? Qul man kana aduwwan li Jibrila, ka faɗa musu ka ce duk wanda ya kasance maki ga Jibrila, to Allah shi ya saukar da Jibrila ga zuciyarka, shi ya saukar da shi, kuma shi yake son ya saukar. Fa'alu lima yuridu ne, ko baka iya hana Allah abin da ya tashi ko? Don haka mala'ika Jibril shi ke karantar da annabi, shi kuma annabi an karantar da shi, shi kuma sai ya je ya karantar da al'umma. Allah ya ce sannu ƙuri'uka falatansa, da sannu za mu karantar da kai, za mu izo mala'ika Jibril ya karantar da kai Alƙur'ani, falatansa ba ka mantawa, illa ma sha Allah, sai fa abin da Allah ya so ya mantar da kai. Innahu ya'lamul jahara wa ma yakhfa, domin Allah ya san abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane. Ina fatan an fahimci wannan. Wal kitabi, da kuma littafi. Wannan alifin da lamun ismul jinsi ne, suna nuna jinsi, jinsi na littafi. Yana yiwa ya kasance littattafai waɗanda aka saukan mu annabawa, ko wani annabi da nashi littafi ko? Annabi Musa an saukan mai Attaura, Annabi Musa an saukan mai Attaura, Annabi Isa Injila, sa'annan Annabi Ibrahim an saukan mai Suhufu Ibrahim ko? Sa'annan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an saukan mishi Qur'ani. To haka annabawa suke, manzanni ana sauka musu abin nan wahayi daban-daban daban-daban daban-daban. Akwai manzon da kuma zai zo ya aiki da wahayin da an ka saukan ma wani manzo. An gane? Zai yi aiki da wahayin da an ka saukan ma wani manzo. Ba zai zo da sabon wahayi ba. Wasu malamai suka ce alkitab nan shine Alƙur'ani mai girma. Dole sai ka yi imani da Alƙur'ani mai girma cewa littafin nan daga wurin Allah yake. Sauran littattafan da aka saukar daga sama ga baki ɗayansu ba a aiki da su su duka. Kuma babu wanda yake cikin fom ɗi ne da Allah ya saukar da shi, an caccanza su. Illa Alƙur'ani. Shi kaɗai ne bai canzuwa. Yana nan tun sadda an ka saukar da shi, ɗigo ɗaya ba a canza mishi ba. Inna nahnu
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah maɗaukacin sarki ya ce lalle mu muka saukar da Alƙur'ani, shine a zikira, ambato, wa inna lahu lahafizun, kuma mu ga wannan ambaton masu kiyayewa ne. Don haka Allah bai bari a gurɓata Ƙur'ani. Yahudawa sun buga wani Ƙur'ani na zinari, suka ce suna son su raba musulmi shi, sun ciccire ayoyin jihadi, sun canje-canje, waje su baka saboda darajar zinarin sai ka karɓa, ka riƙa karatun Ƙur'anin su ka aje na Allah. Musulmi suka ce musu a'a, ma inda Allah khair, abin da yake wurin Allah shi mafi alkhairi gare mu, ku riƙe Ƙur'anin ku ba musu, ku riƙe zinarin ku ba musu, ku bar wanda ba na zinari ba, shi muke so, wanda yake cikakke. To shine wal kitabi, da littafi, wato Alƙur'ani mai girma. Gabani a kira ka mumini sai ka yi imani da littafin Allah, Alƙur'ani. Allah shi ya saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi daga Baitul Izza ko zuwa ina? Daga Lauhul Mahfuz ko zuwa Baitul Izza, daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Akwai mala'ikun da suka kwafe shi cikin Baitul Izza ne. To daga Baitul Izza sai a ciro, sai a zo a karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko babu mai iya tamfarin da shi.
Balle ce ya gane kuren da a ciki, ya bari ya gyara ko wani abu. Ba mai iya tampering da Alƙur'ani. An sa kwamfuta Alƙur'ani, ko da za a ga kuskure, ta ce babu kuskure ko guda cikin Alƙur'ani. Amma Bible da aka sa, sai ta gwadin kurakurai. Wagga aya ta walwala wannan, waccan ta walwala waccan. Na an ce, "Ye men of Israel, ye men of Israel, the Jesus of Nazareth is a man." Nan kuma an ce is God. Nan kuma an ce he is son of God. Duka dai an yi mai sunaye daban-daban. An gane? Su ce mishi Allah, su ce mishi ɗan Allah, su ce mishi mutum, kuma da cikin Bible. Ina fatar an fahimci wannan. Kuma Allah bai mutuwa ko? Amma sun ce an kashe Annabi Isa bisa ga cross. Kuma an kashe shi yana kuka with a loud voice. Yana "Eloi, Eloi, lima sabachthani?" Cewa "My Lord, my Lord, don me ka ƙyale ni? Ubangiji na, Ubangiji na, don me baka taimake ni ba, ka ƙyale ni, gashi ana kashi na?" In shi Ubangiji ne, akwai wanda ya isa ya kashe shi? Akwai wanda ya isa ma ya yi ko kusa ga rai? Eh? Da sunan balle wai da sunan kashewa. Ina fatar an fahimci wannan. To, imani da Alƙur'ani dole ne, dole ka yi imani da Ƙur'ani cikakke ne. Daga Suratul Fatiha, wadda ita a sura ta farko, zuwa Suratul Nas, sura ta 114 ko? Dole ka yi imani da shi. In ka yi imani da wani ɓangare, ka ga wani ɓangare bai ma ba, to ba mumini kake ba, ba ma musulmi kake ba. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki littafin shi mai tsarki, wato Alƙur'ani mai girma. Akwai waɗanda suke imani, ina fatar an fahimci wannan. Sannan Ƙur'ani ya ƙare bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana wafati, babu Ƙur'ani, babu hadisi, babu sabbi. Aka samu ka ƙara ba. Za ka yi aiki da wanda ka gani ne. Ko babu kuskure ko guda cikin Ƙur'ani. Duk abin da ke cikin shi haƙƙul yaƙini, gaskiya ne. Allah shi ya ma Annabi wahayin Alƙur'ani ta hanyar mala'ika Jibril. Sannan Allah shi ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wahayi na hadisi shi ma kai ne. Sai dai wahayin hadisi yana da bambanci da wahayi na Ƙur'ani. Wahayin Ƙur'ani shine alwahayul matlu, wahayi wanda ake tilawa shi, ana karanta shi kamar yadda Alaramma yake karantawa ko? Za ka ji shi zai daɗi ko? To haka ake karanta Ƙur'ani. Kada ka karanta Ƙur'ani kamar iskan hunturu ya buga jaki na cin kara. Wanda za ka ji shi karau, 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 yana karanta Ƙur'ani. Wani ma bai iya komi cikin Ƙur'ani ba. Ya girma ya kai komi, amma ko Fatiha bai iya ba. Sannan Ƙur'anin ne yana da tajwidi, ƙa'idar da ake karatun shi. Dole naka riƙe wannan ƙa'idar, kuma dole naka san yadda ake amfani da ita, ka riƙa amfani da ƙa'idar kowane lokaci. Ina fatar an fahimta.
Da haka Alƙur'ani mai girma shine mafi girman littafi, kuma shine littafi na ƙarshe da Allah ya saukar. Ba a koma saukar da wani littafi bayan Alƙur'ani. Kun ga an saukar da Suhufi Ibrahim, da baya aka saukar da Attaura, da baya aka saukar da Injila, da baya aka saukar da Alƙur'ani. Ko misali ne nake yi, kuma kun san an saukar da Zabura. To Alƙur'ani ba a koma saukar da wani littafi bayan shi, shi ne littafi na ƙarshe. Daga gare shi babu wani littafi da Allah Maɗaukakin sarki ya koma saukarsa. Kuma dole ne ka yi amfani da dokokin da ke cikin shi. Dole ne ka yi amfani da dokokin da ke cikin shi mastaɗata, gwargwadon ikonka. Dole ne. Wa man lam yahkum bima anzalallah.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗanda ba su hukunci da abin da Allah ya saukar, waɗannan mutanen kafirai ne. An gane? Don haka dai ana gwada mini lokaci. Sai gobe zan ci gaba da bayani akan Ƙur'ani. Akwai bayanai masu kyau game da Ƙur'ani, da turawan da suka yi musun Ƙur'ani, da kuma yadda sun ka dawo sun ka gane sun yi kuskure, Ƙur'ani gaskiya yake yi. Za ka ji mu'ujizojin Ƙur'ani daban-daban. Za ka ga al'amuran da ke cikin Alƙur'ani waɗanda sun saba ma hankali, waɗanda sun saba ma tunaninka. Insha Allahu ta'ala. Akwai wani wanda ya sake kawo panel. Me ya yi sunan shi? Jafar Bello, ɗaya daga cikin masu yi mana TikTok. Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya biya shi. Allah ya azurta shi. Kuma ya sa aljanna ce makoma. Sannan akwai wanda ya kawo mini kyauta ni ma kaina. Ga envelope nan. To ina roƙon Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Yana neman a mishi addu'a Allah ya gafarta wa mahaifayyan shi. Ya Allah, don girman Ƙur'ani, don sunanka Alhayyu Alƙayyum. Ya Allah, don sunanka Al'azam. Ya Allah, don Ƙur'ani, ina roƙonka Allah ka gafarta ma iyayen wannan bawan Allah. Ya Allah, ka sanya kabarinsu ya kasance lambu daga cikin lambunan aljanna. Ya Allah, ka sanya kabarinsu ya kasance ya fi musu alkhairi bisa ga zaman duniya. Gobe kiyama in an tashi, Allah ka tashe su ƙarƙashin inuwar al'arshi. A ranar da mutane suke cikin tsananin tsoro, Allah ka sa suna cikin aminci. Allah Maɗaukakin sarki, ka ba su aljanna firdausi da su da iyayensu da iyalinsu gabaki ɗaya da masoyansu. Ya Allah, ka ba su maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin gidan aljanna. Ya Allah, ka ƙara taimaka ma wannan yaron. Ya Allah, ka ƙara taimaka mishi, ka ƙara mai arziki, ka mai ƙarshe na ƙwarai. Ya Allah, ka tsare Najeriya ga baki ɗayanta. Ya Allah, ka tsare garuruwan musulmi ga baki ɗayansu. Ya Allah, ka tsare Falastin. Ya Allah, ka tsare dukkanin gari wanda yake na musulmi, wanda arna suke ƙoƙarin su ga baya gare shi. Domin ɗauki ɗaiɗai ne suke mana, ɗauki ɗaiɗai ne suke mana. Yau in sun ce wannan garin, gobe kuma su ce wani. Kun ga yanzu sun ɗauki Yemen, daga Yemen sun juyo, kun ga sun ɗauke kuma yanzu abin nan Palestine, sun ɗauke abin nan ƙasar abin ga Syria. Sa'annan can baya sun ɗauke Iraki, sun ɗauke Afghanistan, sun ɗauke Libya. An gane? Sa'annan nan ma ƙasar Hausa, mu nan sun yaƙe mu, sun ɗauke muna shari'anmu. Wayanda suke zagin Ɗan Fodiyo suna ganin kamar ya yaƙi mutane, ya yi mi, ya yi mi.
To su fara zagin wanda ya kawo Christianity. Da wanda ya kawo Christianity yaƙi ya yi, ya kashe mana sarakuna ko? Sarkin Musulmi Attahir ya kashe shi, ya zo Kano ya ta'addanci, ya zo ya kakkashe mutane, manya-manyan mutanenmu, ya muna wulaƙanci. Sa'annan ya ɗauko sarakunan da yake so ya aza. Don haka mafi zalunci shine wannan Kiristan wanda ya isko mu ba mu bisa ga Kiristanci, ba mu yarda da shi ba, ya zo ya ce zai canza mana addini. Amma Ɗan Fodiyo ya zauna da Bawa Jangwarzo, Bawa Jangwarzo ya yarda da shi. Ya zauna da Yunfa, Yunfa ya yarda da shi, suna zaune lafiya lau. Sai da aka kai ga Nafata ko? Sa'an nan ne Nafata ya kori Ɗan Fodiyo. Ɗan Fodiyo ya gudu ya koma garin Gudu ya zauna shi, amma aka ce mai Gudu. Ya gama duk dai bai ji ya gamsu ba, ya tara tawaga aka bi Ɗan Fodiyo garin Gudu aka yi yaƙi. Allah ya ba Ɗan Fodiyo nasara a garin Gudu. Ɗan Fodiyo ya cinye wannan yaƙin. To haka al'amarin yake. To yanzu suna ɗiba makamai suna ba ƙauyawan hillanin da wasu ma ba 'yan Najeriya ba ne, wasu ma ba a kusa inda suka fito ba, amma sai su koma ƙasashen waje su ce kuma ana kashe Kirista. To musulmi ake kashi, garuruwan musulmi ake tayarwa. Isa garin Kirista ne? Sabon Birni fa? Ko kuma garin Yafa? Raba nan Shagari shekaran jiya an kai hari, halan garin Kirista ne. Fulani nan fa ba Enugu sun kaje suka kai hari ba, ba a nan bar sun ka kai hari ba, ba bayansa sun kai hari ba. A'a, inda suka tare cikin daji nan na arewa, nan na garuruwanmu na musulmi, nan ne suke kai mana hari. Don haka ya Allah maɗaukakin sarki, kai musu yadda kake kai ma ashabul fili. Ya Allah, ka nakasa su, ya Allah, kai musu yadda kai ma Adawa da Samudawa. Ya Allah, kai musu yadda kai ma Adawa da Samudawa. Ya Allah, kai musu kamar da kai ma mutanen Annabi Lut. Ya Allah, kai musu kamar da kai ma mutanen Annabi Lut. Mu ba ƴan uwanmu ba ne sam, saboda addinin mu bai karantar da mu ta'addanci ba. Addinin mu ya ce in ka kashe mutum guda kamar ka kashe duniya ne ga baki ɗaya. Yanzu an kawo panel, sauran batiri kenan ko? Muna fatar Allah ya ba wani daga cikin jikokin Asidiqul Akbar dama ya samu muna batir. Shi kenan mu haɗa da batirin da muke da shi, ya zama muna iya sallar tarawihi lahiya lau. Sa'annan mu zo mu yi karatu ba tare da wuta ta kyafta ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.